Wasallam, wanda ya daidai da 14 ko 14 ga watan 6, shekara ta 2024. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fadail Sahaba, sannan muna cikin falalar mutanen Madina. Ya ware babi na musamman dan falalar mutanen Madina. Ina jin a wani babi muke? Wasiyatul Rasul bil Ansar ko a ciki muke, koko za mu fara a ciki muke? Wani hadisi za mu tashi? قال الإمام أحمد: حدثنا أبو اليماني، yana joro mana حدثنا هارون بن معروف. Naga wajen muna cikin wasiyar da annabi yayi ne da mu kula da mutanen Madina. Yayi mana wasiya ta musamman, ita yake ta jiro mana hadisai da suka tabbata suka inganta akan wasiya da annabi yayi mana, mu kula da mutanen Madina, mu kula da mutanen Madina. An gane, shine wasiyar. To ita yake ta jiro mana hadisan, za mu dora. قال الإمام أحمد: حدثنا هارون بن معروف قال حدثنا عبد الله بن وهب أخبرني أبو صخر أن يحيى بن النرد الأنصاري حدثه أنه سمع أبا قتادة، يا جاء أبا قتادة يقول هنا cewa سمعت رسول الله، ناجى النبي صلى الله عليه وسلم يقول على المنبر، yana faɗa kan minbari ba duniya kenan ta haɗu, lil ansari, ga mutanen Madina yake faɗi. Yana cewa ala, kaga kowa ya ji, ku saurara ku ji, ku bani hankalin guna. Innan nasa, haƙiƙa mutane, bisari, bargo ne, bargo ne a wajena. Wala ansara, su ko mutanen Madina, shi'ari, singileti shi a wajena. Ita ce andawaya, ba dai kake fara sawa ba, sannan sai ka kawo bargo ko ka kawo riga. In ka ce disari nan, ka fasara ta ma riga. Yanzu wacce ta taɓa jikinka ai ta fi wannan martaba, ta fi wannan kima. Dan ita waccan tana ɗamfar da jikinka, ita ce andawaya. Mafi yawan mutane suna sawa, ni ne ba na sawa saboda ni zafi ne, tun da jin zafi, an gane. Amma ga mafi yawa sai sun sa ta, sannan su ɗora kuma mai wata riga. Waccan ta cikin ita ake ce mata shayari, ita ce andawaya ko aka ake ce mata ko me andawaya. To ta saman wacce kuma za ka rufe waccan, aka waccan ba za ta sha ƙura ba. Na ɗaya kenan, ko ba haka ba ne ko? Eh, kuma da take liƙe da kai, take liƙe da jikinka. Mutanen Madina daidai suke da kamar wannan rigar da take jiki. Damuwa da annabi yayi da su da suke liƙe da shi, an gane, eh, kuma ƙura ba ta taɓa su, kuma yadda ta sama ce duk ƙura da duk wani abu yake taɓawa. Walau salakan nasu wadiyan, da mutane za su shiga wani kwari, wa salakatul ansaru shu'batan, su kuma mutanen Madina su shiga wata hanyar. Shu'ba, hanyar da take tsakanin dutse da dutse. Wadi shi kuma wani kwari wanda shi ma hanya ce a wajen. Amma bambancin wadi da shu'ba, shu'ba da hanyar da ga dutse nan ga dutse da ake ce mata shu'ba. Hanyar kuma da ba dutse, ba dutse ne tsakanin dutse dutse ba, sai a ce wadi. Da mutanen Madina, an gane, da mutane za su shiga wannan hanyar, mutanen Madina kuma su shiga wannan hanyar, annabi ya ce lattabatu shu'bata al-ansari, hanyar da mutanen Madina suka bi ta zan malam ba da baka bace da daraja mala. Walau la hijratu, ba dan hijira ba, dan ni ma hijira ne, la kuntu rajulan min al-ansar, da na zama mutum daga cikin mutanen Madina, da ni ma sai dai a ce da ni ansari. Ba da hijira ce ta fitar da ni, sai dai a ce mun muhajiri. Duk mutanen Madina muhajirai, mutanen Makka muhajirai ne, mutanen Madina ansaru. Wannan yana nuna mana darajar mutanen ansaru, har wasu malaman suka ce ta fita mutanen Madina, tunda abin da annabi ya burin ya zama su, da ba tafi ba annabi ya buri. Ana ganewa, malam, falala ce ta mutanen Madina wannan. Faman waliya min al-ansari, wanda ya jibanci lamarin mutanen Madina, aka ce ya zama shugaban su, kamar gwamna haka, ko wani shugabanci da aka baka, aka ce ka shugabanci mutanen ne mutanen Madina, fal yuhsin ila muhsinihim, ya kyautatawa masu kyautatawa daga cikin su. Duk wanda Allah ya bashi shugabancin mutanen Madina, wala tajawaz an musiihim, ya kauda fuska ga waɗanda suka munana daga cikin su. An gane, dan mutane kala kala ne, wani zai zama ya munana, wani bai zo da wani aiki ba, ya munana wa kai shugaban, to ka kauda fuska kawai in ya munana ma. Wanda ya kyautata a kyautata masa. Wa man afza'ahum, wanda duk ya gigita mutanen Madina, Faqad faza hadha alladhi baina hataini wa ashara ila nafsihi, sai ya ce yayi me ya ainihin firgita abin da yake tsakanin nan ɗin nan nawa. Sai ya nuna kirjinsa, ya nuna kansa, ya ce ya firgita abin da yake cikin yake nan ɗina, ni ya firgita. Kai ka duka firgita mutanen Madina. Na ga mai yasa ga kuskuren wanda ya aika dakaran yan sojoji a jiya yake su duk dan da ba su yi ma mubaya ba, duk da cewa mubaya a wajiba ce, sai dan in suka ƙi kuma sai kowa ma ya ce ya janye mubaya sa, amma dai da sai a lallashe su saboda wannan hadisin, ko ba haka ba ne? Sai a lallashe su, a je a ta lallashin su a karan kansu su amince su yarda. Dan duk wanda ya gigita su, annabi ya ce ya gigita ne. Wannan ba falalarsa bace dan Allah. قال الإمام أحمد حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عبد الله بن كعب بن مالك الأنصاري وهو أحد الثلاثة الذين تيب عليهم. شي كعب بن مالك الأنصاري din kenan, yana ɗaya daga cikin mutanen ukun nan da aka karɓi tubansu da Allah ya ce wa ala thalathati alladhina khulifu. To yana ɗaya daga ciki waɗanda suka yi jinkirin fita yaƙin Tabuka, ba wani dalili, ba wani uzuri, sai kana da uzuri aka yadda ka zauna. Daga ƙarshe kuma da suka zo maƙaryata munafukai suka zo suka ta ƙarya, ko ya faɗi uzuri, su da suka zo su faɗi uzuri ba, suka ce Rasulullahi ba mu da wani uzuri kawai. Annabi ya ce to ko sai ku saurara, sai idan Allah ya ga dama ya yafe muku, tunda fita yaƙi in gayyace ku ku ki fita. Istajibu lillahi ko walin rasul idza da'akum ko lima yuhyikum, ko kuka ki amsawa, na kira ku ga abin da zai amfanar da ku. Duk lokacin da annabi ya kira ka akan wani abu da zai amfane ka, in baka je ba sai Allah ya tsine ma. Yace ku je, to shine ƙarshe kuma aka saukar da an gane aka ce wa ala sala an karɓi tuban su da karta wallahu ko eh Allah ya karɓi tuban annabi wal mai wa ala salasati allazina khulifu. Aka ce mutane guda uku nan ma da suka ƙi halartar yaƙin Tabuk an yafe musu. Yana ɗaya daga ciki shine Ka'ab bin Malik ala Ansari annahu akhbarahu, shine ya ba dan nasa labari, annahu akhbarahu ba'd ashabin nabi, ya ce wasu daga cikin sabban annabi sun bashi labari, sun ce annan nabiyya, annabi haraja yawman, ya fito wata rana, asiban ra'su, yana mai daure da kansa kamar rawani, kamar mutum ya sa rawani haka, ya to ba sai ya sa rawanin ba, ko da ɗan kyalle ne idan ka sa haka gindaya ka ɗaure kansa, shine ma'ana asiban, yana mai ɗaure da rasahu kansa. Faqala fi huqbatihi, yanzu haka kai kansa ne yake ciwo, idan kai yana ciwo ana ɗaure shi, dan irin ciwon kan nan da zaka ji kamar kanka zai faru. Allah ya jarraba annabi da irin wannan ciwon kan, dan da zai rasa da ya rinka ɗaure kan nasa, ga zazzaɓi ga ciwon kai, alama ne na mumini. Annabi ya ce duk mutumin da rasuwarsa zazzaɓi ne da ciwon kai alama ce ta mumini, a ce shine sababin mutuwarsa. An gane, mun karanta a Ahkamul Jana'iz, yana daga alama ce shahada, alama ta imani. Allah ka dace da mu. To annabi da ras da ras da cutar da ya rasu da ita kenan, ciwon kai ne ne kamar kansa ya fayyace sai da aka daure. An gane, da zazzaɓi mai ranani wanda aka ringa lallaba ma barguna ba. An gane, aka buɗe sarka bakwai saboda tsananin zafin jikinsa, salka bakwai da ta ƙare a jikin annabi. Haka ake ɗan buɗewa ɗan kankani, sai a ringa zuba mar ruwan, ruwan yana ɗisa a jikinsa ɗis ɗis, sai da salka bakwai ta ƙare a jikinsa don ya samu sa'ida na zafi. Kamar yadda yanzu har yanzu na ba da shawara likitoci, me kaji daga annabi ko koya annabi ne, zazzaɓi ya zazzaɓi a ringa shafa mar ruwa, in ba haka ba sai ya jijjiga, ko haka yake cewa sai ya jijjiga, sai ga mutum yana ta suma. An gane, kaga yana kamar aljanu, ba aljanu ba ne, a bayin zazzaɓi ne. Sai a samu tawul a ringa shafa mar, ko kai mata salkar ku ringa dadda samun ruwa, ba wai mai sanyi karara ba, an gane, irin dai na rijiya. Sai annabi ya faɗa fi hudubatihi, a hudubarsa, amma ba'adu, bayan wanga ya gabata, wato yayi bayani dogo ne, sai aka takaita ma aka kawo ma muhallin karatun. Ya ma'asharal muhajirina, ya ku muhajirai, fa innakum qad asbahtum taziduna, yanzu kun wayi gari kuna karuwa, ko yawa kuke. Wa asabahat al ansaru, mutanen Madina kuma sun zamo la tazidu, ba sa karuwa, ala hay'ati allati hiya alaiha al yawma, suna nan kan hay'at da suka kasance a yau. Kuma annabi ya faɗa har tashin alkiyama su za da ƙarawa mutanen Makka da Madina, Larabawa wannan gangariya karewa za su yi, ba wanda ya linka turawa yawa. Annabi ya faɗa ƙarshen duniya ya sun fi kowa yawa, Wanda za su fi karanci ya ce Larabawa. Kuma saboda me? Har yanzu ake kashewa. Tunda yanzu yaƙin da ake a Gaza akwai Larabawa da ake kashewa. Garuruwa duk na Larabawan nan da suke gabashin duniya, Larabawa ne mafi yawansu ake ta gargajewa. An gane? Eh, to sai sun zama kankare, amma duk da haka tsirarin nan su za su kashe Dujal, su za su yaƙi Dujal, sai fata fata da shi, fata fata da mutanensa. Sai Annabi ya ce wa inna ansara, kaga mutanen Madina, aibati allati awaitu ilayya, su ne sirrina, ko su ne adakata, ko su ne me a gaya mun taskira, ko da ake cewa taskira inda ake ɓoye kaya, su ne adakata, su ne taskirata, wanda ko ka ce suf, ko a gidanka kana yin suf, ko dan wani waje da kake ɓoye kayan ma'adananka, takaddunka na gida, an gani, duk wani sirrinka a nan kake sa ka sa ɗan mukulli ka kulle, shi ake cewa sif, ko shi ake cewa aiba. Aibati abokan sirri na ne, su ne sirri na da nake ji da su. An gane? Yanzu a ɗakin ka ba inda kake ji da shi illa wannan guri da wannan yar akwati taka, ko mata ka bata san abin da ke ciki ba, domin sai ka samu kulli ka mai kyau wanda baya buɗuwa, dan kana ringa dore ma ana dan ganin sirrinka. To Annabi ya ce mutanen Madina su ne sirri na, su ne amintattu na da nake zuwa in musu ajiya, misali ajiye wani abu. An ambace su da ainihin haiba ne saboda duk wani abin da za ka ɓoye na sirrinka yana cikin wannan akwatin ko yana cikin wannan sirrin. Ma'ana mutanen Madina sirri na ne. Fa akrimu karimahum, ku karrama masu karamci daga cikinsu. Duk mutumin kirki daga cikinsu, mai alheri, mai kyauta, mai karamci, ku karrama shi. Wa tajawazu an musiihim, duk wanda yake munanawa daga cikinsu ku kawar fuska. Yi wasiya ce da Annabi yake mana, kai ka kiyaye diran da Allah kai ka Madina. Idan dan Madina ya zo gurza ma ya ce ga wannan kuncin ka, ko ka ce Allah ya gafarta ma, na yabe ba, inda ba kai ba ne sai na yi nuku nuku da shi. Amma kai Annabi ne ya ce duk abin da kuka yi mana na muni ba yafe mu. Gaya mana haka, ce duk abin da kuka yi mana na muni ba yafe mu. Amma ya kaje su ta tattaka su, ta dukan su, ta dukan Larabawa. Akwai wanda ya ɗauro gwangwani ma ya fasa goshin wani Balarabe, wallahi haka kawai. Ina aikin hajjin zai karɓa? Haka kawai ka je garin mutane ka zalunce su, saboda shi dai kawai duk wani ta'addanci na tattare da baki. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. An yi cuce ka, ballantana mu muke cutar su, billahi ne sai dai su yi ma alheri, su alheri ne da su malam Allah, sai dai kai ka cuce su. An gane? To kaddara ya suka zalunce ka, suka cuce ka, ka yafe musu. Wasiya ce daga Annabi. قال الإمام أحمد حدثنا ابن أبي عدي عن حميد عن أنس أن رسول الله النبي صلى الله عليه وسلم خرج ذات يوم، يا بتو وترانا، وهو معصوب الرأس، إرم وترواير كان سعدوري، فتلقاه الأنصار، sai mutanen Madina suka tare shi, nisa'uhum wa nisa'uhum wa abna'uhum, da matayensu da yayayensu, kwansu da kwarkwata, haka suka fito suka tara Annabi. Fa idza huwa bi wujuhil ansari, sai Annabi ya ga manya-manyan mutane masu kima a cikin mutanen Madina, sai ya gansu a cikin wannan mutanen da suka tare shi. Fa qala, sai ya ce, wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da wanda ruhin lumfashi na yake hannunsa, inni la uhibbukum. Malan ka ji rantsuwa kan rantsuwa. Inni haƙiƙa ni la uhibbukum, ina son ku. To kaji kai dan Shi'a, ka gane ko? Annabi yana son mutanen Madina. In ka ce baka son su, yake nan ba ka ƙauna Annabi. Dan ya ce kin mutanen Madina munafunci ne, nifaqa ce. Duk wanda ya ji a ransa yana kin mutanen Madina munafiki ne. Na rantse da Allah. Ita kuma nifaqa tana sababa shiga wutar jahannama, ba wasa ba da wawa. Dan kafin mutum ya mutu za a iya tankwabar da imanin ba. Baka ji an ce innal munafiqina fi darki la asfali minan nari? Su za fara sawa a ƙasa sannan ɗauko kafirai ba a danna. Saboda me? Inda aka ce ma munafiki zai iya mutuwa ba imani, dan nifaqa ce al'aqadi za ta iya yiwa. Waɗanda suke munafikai na nifaqa al'aqadi ɗan wuta ne, ba sa fita har abada. Ita ce a zuciyarsa bai da Allah ba, shi da shi da kafiri ba dai ba ne, bai da risalar Annabi ba, jakadancin Annabi, da shi da kafiri ba dai ba ne. Amma a zahiri yana da shi muke sallah, ya fi ka zuwa sallah ko hun gaba ma, kai kullum ya kama karam, amma shi na son gaba, amma shi a zuciyarsa sallah ma da yake bai daidaita ba, dan kar ku yanka shi ne ko ku ce ma arre. Su za a fara danna wutar jahannama saboda yaudarar mu'mine da suka yi. Sannan a kawo su Hamana, su Ƙaruna, Su Fir'auna a danna su a sama. Jama'a, kuna ji da kyau? Lalle a kiyaye ƙiyayyar sabon annabi da mutanen Madina. Wa qala, annabi ya ce, innal ansara, ya ku al'umma ta, wasiya annabi yake yana gaya mana, mutanen Madina kada qadaw ma alaihim, sun biya abin da yake kansu in ana bin su bashi na biyayya ga Allah, in ana bin su bashi na kyautatawa annabi da Allah, ana ganewa, da biyayya ga annabi sun biya. Wa ma baqiya ma alaikum, abin da ya shaura ku, ku ba su haƙin su. Ku kuma duk wanda ya gama kyautatawa Allah, ya gama kyautatawa annabi, yawa annabi biyayya, me ya kamata kyautata marko? Ko kuma yanzu ba za ku yi biyayya ba, za ku kyautata wanda yake biyayya ga Allah ba, wanda yake biyayya ga annabi? Fa ahsinu, ku kyautata, ila muhsinihim, zuwa wanda yake kyautatawa daga cikin mutanen Madina. Wa tajawazu, ku kauda fuska, amma an musiihim, ga masu bugustawa, ga masu aibatawa, ga masu yin laifi, duk wanda suka yi muku laifi a cikin mutanen Madina, ko da fuska. Wasiya ce malam. Yasa na ga ma duk mutumin da ya san wannan hadisi, idan mutumin Madina da zai zo ya tattaka ka kawai daga ce Allah ya gafarta ma, kare mu addu'a ma da Allah ya gafarta ma, shi ne zaka faranta wa annabi, kuma ka ji umarnin annabi. Ana gane karatun da kyau? Qala al-imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce, حدثني محمود بن يحيى أبو علي حدثنا زاذان أخو عبدان حدثنا أبي أخبرنا شعبة بن الحجاج عن هشام بن زيد قال سمعت أنس بن مالك، ya ce na ji Anas dan Maliku, mutumin Madina ne, ya kula yana cewa marra Abu Bakrin wal Abbas, sayyidina Abubakar da sayyidina Abbas sun shige bi majalisin, da wani majalisi, min majalisil Madina, daga mazaunan mutanen Madina, suna zazzaune, wa hum yabkuna, suna ta kuka. Su mutanen Madina, sayyidina Abubakar da sayyidina Abbas suka shige da su suna ta kuka. Fa qala, sai ya ce, ma yubkikum, me yasa ku kuka ne? Qalu, sai suka ce, zakarana majalisar nabi minna, mun tuna majalisin da annabi yake ne tare da mu, ai allazina kanu yajlisunahu ma'ahu, irin majalisin da annabi yake mana ne muka tuna. Wa kana zalika, kuna ji, wannan abu ya faru ne fi maradin nabi, a rashin lafiyar annabi. Kuma annabi ba ya lafiya ba za zo ya karatu ba ko makaranta ba zo an karatu ba, sati 2, sati 3, wata guda. Shine kai suka zana suna ta kuka, suna tuna kullum makaranta da ake zuwa, kullum majalisi da ake zuwa, mana a kwashi karatu na annabi. A lokacin fa shau, sai suka ji tsoron an ya mutu min maradihi, kada annabi ya mutu sakamakon wannan rashin lafiya. Fa yufiqidu majalisahu, an rasa karatu ko ba rasa ba? An rasa majalisi. Ko ba kau yasa suke kuka huzunan, dan bakin ciki, ala fawati zalika alkaji mu'mini, akan ainihin in annabi ya rasu an rasa karatu, an rasa majalisi, za a ƙara majalisi? Kaji sababin kukan. Fada halalan nabi, sai sayyidina Abubakar ya shiga wajen sayyidina Rasulullahi, fa akhbarahu bi zalika, ya ba sayyidina Abubakar labari, ya ba annabi labari. Kala ya ce, fa kharaja annabiyyu, annabi ya ji daɗi, sai annabi ya fito, wa qad asaba ala rasihi. Kaga duk daure kancan da yake a cutarsa ne ta mutuwa, ya daure kansa, ciwon kai ne matsananci, Allah ya jarrabe da annabi da shi, shine sababin mutuwarsa. Sai annabi ya fito kansa a daure, kuna ji, fa sa'ida la minbar, ya hawo minbari, walam yasaidu ba da zalika al-yawma, bai ƙara hawa minbari ba, shine na ƙarshe bayan wannan rana har yau annabi bai ƙara hawa kan minbari ba tun daga wannan rana da yaro, ita ce hawansa na ƙarshe. Fahimidallah, ya gode wa Allah, wa sana alaihi, ya kirari ga Allah. Sun maƙala, sai ya ce, usikum bil ansar, ya ku al'ummata, ne muku wasiya ga ku kula da mutanen Madina, fa innahum karshi wa aibati, domin su ne sirrina, su ne abokan baske cikina, su ne aminaina wanda nake iya faɗa musu sirrina, amintattuna, shine karshi wa aibati, su ne amintattuna. Kamar ana gaya ma an yi amfani da waccan adaka da kake ajiye sirrinka, su ne ababen da nake ɓoye sirrina a wajensu, amintattuna kenan. Wa qad qadaw allazi alaihim, su ba abin da yake kansu na biyayya ga Allah. Kadan Allah, wannan ba yabo ba ne, ba ɗaukaka bace. Abin da yake kansu na ainihin haƙƙin annabi sun bayar. Ka san akwai hukukun nabi, akwai hukukun lahi, akwai hukukun nabi.
Haƙoƙin Allah, haƙoƙin annabi da yake kan al'umma Allah, da yake kan al'umma, da yake kanmu, su sun biya. Wa baqiya allazi lahum, yanzu suna jiran lada ne kawai. Su ba san gama wa annabi ya ba haka. Kai yanzu an ce ka gama kana sauraron lada, har yanzu yin kake haka mutu kana biyayya ga Allah, biyayyan ma baka da garantin an karɓa, sai kyakkyawan zato kawai, sai dai kyakkyawan zato, mana kyakkyawan Allah ya sa Allah an karɓa wani ba. Amma kana da wani wa'ayi da aka ce an kai ka gama aikinka, sai dai ka saurari a biya ka ladan gama aiki. Mutanen Madina annabi ya yabe su, sun gama. Yanzu suna o wa baqi allazi lahum, abin da ya shaura ladan su, suna sauraro su ji ladan su, an gama. Fa aqbilu min muhsinihim, ku karɓa daga masu kyautatawarsu, wa tajawazu an musihim, ku kawo da fuska daga masu munanawarsu. Duk wasu da suke munana aiki daga cikin su, in sun munana aiki kawo da fuska, in sun bata muku ku kawo da fuska. قال الإمام أحمد حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني شينيكو أخبرني عبد الله بن كعب بن مالك الأنصاري وهو الأحد الذي الثلاثة الذين تيب عليهم من يشي أما دي ما له أرى داودش an gane annahu akhbarahu ba'd ashabin nabi min yi shi ko annan nabi kharaja yawman asibar rasahu fa qala fi hudbatihi amma ba'du ya ma'shar al-muhajirin fa innakum qad asbatum taziduna, ku kun wayi gari kuna karuwa, wa asbatul ansar, mutanen Madina la tazidu, suna nan yadda muka same su ba sa karuwa har yau. An ce an gane su kaɗan ne a duniya. Allati hiya alaiha al-yawma wa inna la ansara allati awaitu ilayha wa inna la ansara aibati allati awaitu ilayha fa akrimu karimahu wa tajawazu an musihim. Ba wani bambanci da wancan ruwaya, babu wani ƙari da me dalilin da ya maimaita, wataƙila makuwa ya kawai ana samun irin wannan ayi a gane ayi alkamalu lillah, man kuma kuwa sai ya ƙara dawo da shi, amma ya faɗe shi a baya. Madora hubbul ansari, hubbun nabi lil ansari wa ikhtiyarihi wadihim. Ga wata falalar san da annabi yake wa mutanen Madina, falala ce ta su, da kuma zaɓin hanyar su ko zaɓin ƙwarinsu. Duk inda suka yi annabi ya ce zai yi, ya zaɓi inda suka zaɓa, ya zaɓi hanyar da suka bi, ya zaɓi inda suka zauna, ya zaɓi garin da suke. Dan ƙin dawowa ya maka ya zauna a can, ƙarshe ma kabarinsa yana can. Sai sa ka ce mutanen Madina sun bi mutanen Makka. An gane da kyau ko? Sun bi mutanen Makka ma na kima da daraja, tunda annabi ya zaɓi zama a can wajen su. حدثنا أبو الوليد حدثنا شعبة عن أبي التياح قال سمعت أنسا يقول ناجي أنس ينا فدا ya ce qalat al ansar yawm fatahi makkata, mutanen Madina sun fada ranar da aka buɗe Maka, lokacin da aka zo aka fata Makka wa da Quraysh, an samu ganimomi yawa. Dan bayan an gama an tafi an yi yaƙin Hunain, an gane an buɗe Hunain duk a wannan lokacin an samu dabbobi daga na'in mai yawa, sai annabi ya taba Qurayshawa. Sai mutanen Madina suka ce wallahi inna hadha lahu al'ajabu, kai abun mamaki, wallahi wannan akwai abun mamaki. Inna suyufana taqduru min dima'i Quraysh, ga takobanmu suna daga da jinin Quraysh, ba mu gama gogewa ba. Wa ganaimuna, ganimar da muka samu na karkashe Quraysh da muka yi, turaddu alaihim, kuma kaga ana mai musu, ana ba su. Wannan akwai mamaki. Sun dan ji ciwo wato ka san mana dan adam ko ganima kuɗi. Ka gani Allah ya taimake mu mala, ka ji magabata. To ai ta ganima waɗanda aka yaƙa su da suka yi yaƙin ganimar ta suke. To an yaƙi mutane sun yi saranda, duk sun ce sun tuba, wasu ma a sannan sun ce sun musulunta. Annabi ya ɗebi ganiman nan kuma yana ta ba su, shine suka ɗan ji ciwo. Fa balaga zalika annabiya, sai labari ya isarwa annabi ga abin da mutanen Madina suka faɗa. Fada ala ansara, sai annabi ya kira mutanen Madina ya ce a tara musu gaba ɗaya. Aka tara su. Kala ya ce fa kala, sai annabi ya ce mallazi balagani ankum, wani labari ne ya isan mun da gare ku? Kaga ana son ka dandabu mutum, kakka saukan mar ba tare da wataƙila ko shari'a ka zo aka yi mar. Ai kuna ganewa, an gane daga zuwansu bai far musu ba. Wani labari na ji an ce kuna faɗa? Wa kanu la yakzibuna, tun tala tala mutanen Madina ba sa ƙarya, balantana sun musulunta, ba sa ƙarya malam.
Faqalu, sai suka ce huwa allazi balagaka, ya annabin Allah, labari dai da ya san ma gaskiya haka ne mun faɗa. Qala, sai annabi ya ce awala tardauna, ga falalar tasu, shin ba kwa yadda ba an yarji annasu bil ganaimi, mutane su koma da ganima, ila biyutihim, zuwa gidajensu, wa tarji'una bi rasulillah, ko kuma ku koma da annabi? Wanda aka bashi ganima ya tafi gida da wanda ya aka bashi annabi ya tafi da annabi gidansa, wa ya fi ɗaukaka? Wa ya fi daraja? Wanda ya tafi da annabi. Kai tafi da annabi, ba gashi ba yanzu Madina inda tafi maka ɗaukaka, ɗaukakar Madina fa Ka'aba, amma ni'ima, zaman lafiya, kwanciyar hankali, daɗi, gardi, nishaɗi, tituna Madina, na rantse da Allah sai ka je za ka ji. Kai da ka je ma za ka ji imani ma ya fi wani gardi a ranka, ibadar ma ka fi jin daɗin ta a ranka, na rantse da Allah da ka je Madina. Me yasa? Annabi. Su kwancin ba dukiya aka ba su tafi da ita, kwanan nan za ta kare. Ko annabin ku gashi har yanzu bai kare ba, har yanzu ana zuwa ziyara haramunsa da ziyararsa. Law salakat al-ansaru wadiyan aw shiban, da mutanen Madina za su shiga wani kwari ko su shiga wata hanya, la salaktu wadiyal ansar, shine mahallin karatun ko, da na shiga wannan kwari na mutanen Madina da suka shiga, aw shi'abahum aw shi'ibahum, ko kuma hanyar da suka shiga, hanyar da suka bi, wallahi ita zan bi. Wannan ba daraja bace mala? Mana daraja ce babban ƙarshe ma kuwa. قال الإمام البخاري حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة قال قال رسول الله، النبي يتي لولا الهجرة، بعدين هجرة با لأني ما هجرة ne daga Makka, lakuntum ra'an min al-ansar, wallahi da mutum zan zama daga cikin mutanen Madina, ke sun fi mutanen Makka ɗaukaka. Walau salakan nasu wadiyan, da mutane za su shiga wani kwari, wa salakatul ansaru wadiyan, wasu su kuma mutanen Madina suka shiga wannan kwarin, aw shi'iban, ko wannan hanyar, la salaktu wadiyal ansar, da na shiga wannan kwari na mutanen Madina, aw shi'iba al ansar, ko wannan hanya ta mutanen Madina. قال الإمام البخاري قال الإمام أحمد حدثنا إبراهيم بن خالد حدثنا رباح عن معمر عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي سعيد الخدري، daga Abi Sa'id al-Khudri قال ya ce ijtama son, wasu mutane ne suka haɗu, min al-ansari, mutanen Madina ne. Fa qalu, suka ce asara alaina ghayrana, annabi ya fifita wasu mu akan gani macen da yake rabawa. Ina ɗan wannan gani macen da annabi yake rabawa, ya fifita, kaga ya fifita wasu akan. Fa balaga zalika annabiya, sai labari yayi sarwa annabi, fa jama'ahum, sai annabi ya tara su, summa khadabahum, sannan ya musu huduba. Fa qala, ya ce ya mashar al-ansari, ya ku mutanen Madina, alam takunu azillatan? Bismillah, bismillah. Ya ku mutanen Madina, alam takunu azillatan, da ba kaskantu wane ku, kuna cikin kaskanci na kafirci, kuna cikin bautar wasu ma. Fa a'azzakum Allah, Allah ya ɗaukaka ku. Qalu, suka ce sadaqa Allahu wa rasuluhu, Allah yayi gaskiya, annabin Allah yayi gaskiya, wannan abu da ka faɗa daidai ne, haka ne, mu kaskantattu ne, Allah ya ɗaukaka mu da addini da zuwan annabi. Kaji malam, mutane ne masu imani gangare ko? Eh, in mutanen Iran ne gunaguni za su yi, billahi da zaka suka ringa wasu na Ali, wallahi gunaguni za su yi, sai ka jana gunaguni, ƙarya ne, ban yadda ba, ƙarya ne, ban yadda ba. Na nan da lalata ka ringa wasu na Ali, yayi wa'azi, yayi wa'azi, ya ce ƙarya kake, sai a maɗan murya. Mutanen Iran fa ba su da mutunci, na gaya ma tun tala tala, wallahi gangaren masu imani ne. Suka ce Allah da annabinsa sun yi gaskiya abin da suka faɗa. Kala, sai annabi ya ce alam takunu dullalan, da ku ba batattu ba ne, kafirai, fa hadakumullahu, Allah ya shirintar da ku. Qalu, suka ce sadaqa Allahu wa rasuluhu, annabin Allah yayi gaskiya. An gane, Allah yayi gaskiya, annabin Allah yayi gaskiya. Kala, annabi ya ce alam takunu fuqara, ku da ba talakawa ba ne, fa aganakumullahu, Allah ya wadata ku. Qalu, suka ce sadaqa Allahu wa rasuluhu, Allah da manzansa sun yi gaskiya. Sun maƙala, sai ya ce ala tujibunani, dan me ba za ku ban amsa ba kuma ku rama? Kaji, kaji da yan Iran ya samu ya sun mayammar, billahi da Marasa tarbiyya ne, marasa ladabi, ga munafunci mala, ga rashin biyayya. Wannan gangare masu imani ne. Sai annabi ya koya musu, ya ce dan me ba ku ban amsa ba? Ai kuma ala ta muruna, kuna da dama ku ce ataina daridan, sa muke koro ka akai daga Maka, fa wai naka mu muka ce ka taho, ka zo muka baka matsuguni a nan. Ka ji ba? In kuka faɗa haka ba ku yi laifi ba. Kai mumini zai ga annabi haka? Wa ataitana haifa, ha ba ka zo mana ban ji annabi ya ce sai ku ce ba ka zo mana a razana ba, a tsorace za ka kashe ka, fa amanna ka, muka baka kariya, muka amintar da kai ga barin kisa. A la tarbauna, ka gani? Sai ya ce yanzu ku ba kwa yadda ba an ya zahaban nasu, mutane su tafi bisha'in da tumakai, wal muqrani da shanu, bisha'in tumakai da awakai, wal muqranin da shanu, yani al baqara, wa tadhhabuna bi rasulillah, ku kuma ku tafi da annabi, fa tudkhilunahu biyutakum, ku shigar da shi cikin gidanku, ku je ku zauna da shi. Law annan nasa, da mutane salaku wadiyan, za su shiga wani kwari, aw shu'batan, ko wata hanya, wa salaktum wadiyan aw shu'batan, ku kuma sai kuka bin wannan mutanen inda suka yi, kuma kuka zaɓo ta hanya ta ku daban. Annabi ya ce la salaktu wadiyakum aw shu'batakum, wallahi da wannan kwarin naku ko wannan hanya ta ku ita zan bi. Laulal hijratu, ba dan hijira ba fa, la kuntu imra'an min al-ansari, ni ma da mutum ne daga cikin mutanen Madina. Wa innakum satalqauna ba'di asaratan, yanzu kuna ganin kamar na fifita wasu akan ku, ba ku ga ce ba za ku ga san kai bayana. Yanzu muke ganin san kai annabin Allah. Wallahi jama'a, yanzu muke ganin san kai. Za ku ga san kai bayana, dan za a zo kuru a kiba ku, haƙƙin ku ne a kiba ku, ni ne muku. Za ku ga san kai bayana wallahi ko da gawa ba gashi bai ziri ne ya zo karkashe su, ko ba ka ba ne? Za ku ga san kai bayana. Fasbiru, in an zo ana a gwada muku san kan ku yi haƙuri. Hatta talqauni alal haudi, mun haɗu ku har za mu haɗu da ku a can tafki, dan duk ɗan aljanna ne ku, za mu haɗu ku a tafki. Zalunci na shugabanni har yau annabi ne mana wasiya, kada a ringa yin bore, kuma kai bore abin kwabewa zai ƙare, a karkashe ku. An gane, a bar yayan ku su zama marayu ko matan ku su zama me, su zama gwagware ko. To me ta haifar kenan? In kuka yi haƙuri har sai Allah ya kawo lokacin da zai tafi. Daman dan shekara 8 ne, dan shekara 4 ne, ba shi kenan ba. A ci gaba da haƙuri, ba kyau bore, annabi ya hana. Fasbiru, dan da ya ce su yi bore idan an gwada musu zalunci, idan an gwada musu san kai. Ba shi ne yanzu mana san kai kurukuru ake nuna mana, zalunci kurukuru ake mana. An nuna mana inda ka san mu ba 'yan ƙasa ba, bayi bayi, ko ka zaɓe su da kanku, ko ka ɗora su, amma suna wadaƙa da dukiya. Annabi ya faɗa, ya ce za a yi wani zamani shugabanni za su rinka wadaƙa da dukiyar Allah. Dukiyar Allah ce, dan ba dukiyar su bace. Ko akwai wanda ubansa ya tara masa ya gada? Eh, dukiyar ƙasa ce. Za su rinka wadaƙa da dukiyar gwamnati. Annabi ya ce ba za su yi ga aljanna ba, ba za su yi ƙanshin aljanna ba. Irin waɗannan mutanen azalan lasan ma ke rabu da su, sai dai bai ta yi. Allah ya kaddara mana, ya tabbatar mana da imani, kaddara mana cika da imani. Malam, za mu haɗu da su ne a can tafki. Haka ya ce hatta talqauni alal haudi, haka kai kuwa wallahi mala an zazzalunce su kuma suka jure suka yi haƙuri. قال الإمام أحمد حدثنا يعقوب حدثنا أبي عن ابن إسحاق قال وحدثني عاصم بن عمر ابن قتادة عن محمود بن لبيد عن أبي سعيد الخدري قال لما أعطى رسول الله ما على yayin da annabi ya bayar da abin da ya bayar min tilka lataya na kyaututtuka da yayi fi quraishin a quraishawa wa qaba'il al-arabi da wasu kabilun na larabawa ma, walam yakun fil ansari minha shay'un, ba wani abu da ya ba mutanen Madina. To wajada hadha al-hayy min al-ansari fi anfusihim, sai wasu daga cikin mutanen Madina sai suka ji sosuwa a ransu, ya an samu duniya kuma yanzu an samu ganima, an ƙi ba su kawai. Hatta kaso fihi balqala, har sai da surutun yayi yawa. Hatta qala qailuhum, har sai da wani daga cikin su ya kada baki ya ce laqiya rasulullahi qaumahu, annabi yau ya haɗu da mutanensa. Kaga magana ce wato Quraishi kenan. Annabi yau ya haɗu da mutanensa.
Fada hada alaihi Sa'ad bin Ubada, sai Sa'ad dan Ubada ya shiga wajen Annabi. Fa qala, ya ce samar wannan wani sheguwa ce take addani ba na kan ya isa malam. Bismillah. Sai in ce kwanta mai koko, kwanta mai ko. Sa'ad bin Ubada ne ya ce ya annabin Allah, inna hadha hayya, kaga waɗannan mutanen nan, mutanen Madina, kada wajadu alayka fi anfusihim, gaskiya sun samu sosuwa a ransu, lima sana'ata, na abin da kake aikatawa ko ka aikata, fi hadha al-fai'il ladhi asabta, na ganiman nan da ka samu, kasamta fi qaumika, ka rarraba wa mutananka, wa ɗaya ta baya izaman, ka ba da kyauta manya manya. Akwai wanda aka ba shi raƙumi 100, daf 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 daf, irin motar nan ta daf 100 kenan. Malam ba ya mutsaka ba? Wallahi akwai wanda aka ba shi 100. Ashe an yi ne don imanin sa ya barraje a zuciya. Imanin ya shiga musulunci, amma imanin ba yana gefe, da an ce cat zai fice. To wannan fa raƙuman 100 da aka ba shi, wallahi sai ya barbaje a musulunci, yanzu yana aljanna. Malam, ashe hikima ce haka. Su waɗannan imanin sa tuni ya gama bararrajewa a zuciya, kai ya zama kamar tsimma a ruwa. Ka san aka ce tsimma a ruwa wani nubu yake yi. To me yake wani damuwa da su a janyo su? Wancan da yanzu imanin sa yana gefe, shi ya kamata a janyo su, ake kira muwallafa qulubu. Ai kuna gane karatu, shine hikimar da Annabi ya haka. Amma ba gane hikimar ba, dole a dan damu ko. Walam yaku fi hadha al-hayy min al-ansari shay'un, baka ba da komai ba ya Rasulullahi ga wannan kabila daga cikin kabilar mutanen Madina. Qala, sai Annabi ya ce fa aina anta min zalika ya Sa'adu? Wa ya ga ma wannan labarin? Qala, ya ce ya Rasulullahi, ma ana illa mar'un min qaumi, ni fa ɗaya ne daga cikin mutane na, muna zaune da su ba tun da wannan labarin. Na Annabi ya ce wa ya ga ma wannan labarin? Annabi shi ma ya mamaki, wa ya ga ma wannan labarin? Ya Rasulullahi, ni fa kabila ta ne fa, mutane na ne fa. Eh, wa ma ana fa, wane ne ni? Ni fa ɗaya ne daga cikin shugabannin su ma. Kala, sai Annabi ya ce fa jama'a li qaumaka, je ka tara mu mutanenka, fi hadhihi al-hazirati, a wannan tsibirin. Kala ya ce fa kharaja Sa'adu, sai Sa'adu ya fita, fa jama'an nasa, ya tattaro mutane, fi tilka al-hazira, a wannan tsibirin. Kala ya ce fa ja'a rijalun min al-muhajirina, sai muhajirai suka zo fil, fatarakahum, Annabi ya ƙyale su. Fadahalu, suka shigo. Waja Haruna, Annabi bai ce komai akan su ba. Sai da me? Sai da Haruna mutanen Madina suka zo, faraddahum, su ma Annabi ya ce ku koma. Wasu kai mutanen suka zo, Annabi ya ce duk ba ku nake nema ba, kuma muhajirai ba ku nake nema ba, duk ku koma. Falan majtama'u, lokacin da mutanen Madina suka haɗu, atahu Sa'adun, sai Sa'ad ya zo mar. Fa qala, ya ce qad ma'alaka hadha al-hayy min al-ansar. Dan ba ya ce a wani tsibiri ba, ya ce tara masu, ya ce to sun tariya annabin Allah, su kare ake so. Qala, ya ce fa atahum Rasulullah, sai Annabi ya je musu, fa hamidallah, ya gode wa Allah, wa sana alaihi, ya kirari ga Allah, billazi huwa lahu ahlun, da irin kirarin da ya cancanta ga Allah. Sun maƙala, sai Annabi ya ce ya mashara la ansari, ya ku taron mutanen Madina, ma qalatun balagatni ankum, na ji wata magana ta zo mun, wajidatun wajadtumuha, na ji wata damuwa da kuka same ta, fi anfusikum, a cikin kawukanku, a rayukanku, a lam atikum gullalan. Dan yana da kyau a dan nusatar da su, su dinga ganewa ni'imar da Allah ya musu ta shari'a ta fi ni'imar wannan dukiyar. Sai yasa ya ce ban zo na same ku batattu ba ne, ba da kuma Allah, Allah ya shirantar da ku, ba gori ba ne, ba gori ba ne, wannan gaskiya ce aka faɗa. Wa alatan, ban same ku talakawa ba, fa gana kuma Allah, Allah ya wadata ku. Wa da'an, ban same ku kuna ƙiyayyar juna ba, kamar ku kashe kanku. Fa allafa Allahu baina qulubikum, Allah ya hada tsakanin zakatanku albarkacin shiga musulunci. Qalu, duk suka ce balillah, balillahu wa rasuluhu amannu wa afdalu. Suka ce Allah da manzansa su suka fi cancanta su yi mana gori, su suka fi kowa cancanta. Wannan abu da ka faɗa ya Rasulullahi gaskiya ne, wannan gori da kai mana daidai ne. An gane ko? Kun mana ni'imar da an gane lalle kun cancanta ku yi mana gorinta. Kala, sai Annabi, ala tujibunani, kuma ba kun amsa mun baya ma sharar ansar? In na faɗa ku ce to mu ma da ka same mu batattu ba koro ka kai ba.
Qalu, ya suka ce, wa bima za nujibuka? Ka ji dan Allah, da yake ba ku tsararru ba ne. Da ya za mu amsa mama? Ya Rasulullah, walillahi wa rasulihi al-mannu wal fadlu, alhali gori da falala ta Allah ce da manzansa. Wani guri za mu amsa ma? Duk wata falala Allah ya yi mana, duk wata falala kai mana, me za mu yi musaka ma? Malam, kaji mutanen kirki kenan. Ƙala, sai annabi ya koya musu, ya ce, ama wallahi, na rantse da Allah, law shi'tum, da kun ga dama, la qultum, da sai ku faɗa din, ku ba da amsa din, fala sadaqtum wa sadaqtum, kuma in kun faɗa din, wallahi kun yi gaskiya, kuma dole a gaskata ku. Kaji fa, annabi ya ce da kun faɗa ba za ce kun laifi ba, za a gaskata ku, kuma kun yi gaskiya. Za ku iya cewa ataina mukazzaban, ka zo mana fa an ƙaryata ka da garinku, fa saddaqnaka, muka gaskata ka fa, wa makhzulan, ka zo mana fa, an gane ko, baka da mataimaki, baka da kowa fa, baka da mataimaki, fa nasarnaka, muka taimake ka. Mutanen garin ka ba wofantar da kai suka yi ba, baka kenan. Wana wadaridan, ka zo mana fa koro ka akai, fa wainaka, muka tattaro ka, muka baka matsugunni, wa ailan, ka zo mana fa kai ma baka da komai, fa ganainaka, muka wadata ka. Awajadtum fi anfusikum ya ma'asharal ansari fi lu'atin min ad-dunya. Yanzu ya mutanen Madina, sai ku damu, yanzu sai ku je wani kaikayi a ranku, fi lu'atin min ad-dunya, akan wani ainihin yayi, akan yayi na duniya, akan karanta ta duniya. Kaga wannan lalas, dan Allah nan an fusata su, dan Allah nan ba ɗaukaka ba ce? Ku ji inda annabi ya rinka koya musu, in kun ga dama kuka faɗa kamar ya ce ba za ce kun laifi ba, amma ba su ba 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 fa. Amma annabi ya lakanta musu ma ya ce da za ku faɗa ba za ce kun laifi ba. Dan Allah ba lallashi aka yi musu ba? Dan Allah ba ɗaukaka ce a gare su ba nan wajen? Ya ce menene zai dame ku akan fi wala'atin, fi lu'atin, a ƙazanta yawu, akan ƙazanta ta duniya? Ta'allabtu biha qauman liyuslimu, ya ce dukiyar da na yi ƙoƙarin jawo zukatan wasu mutane don su musulunta, wannan alheri da kuka gane musu, ta'allabtu biha, da ita na jawo qauman, wasu mutane ne na jawo su ne, liyuslimu, don su musulunta, musulunci gangariya. Duk sun musulunta ne saboda sun ga an fi ƙarfin su. Amma dukiyar da ya ba su, wani an ba shi raƙumi 100, wani tumakai 100, wallahi sai musulunci ya ƙara zama a zuciyarsa, ya bararraje har abada bai fita ba, har yau ina nan cikin aljanna. Dan haka ba ne wannan alherin. Wa wakaltukum, ku kuma na wakilta ku ne, ila islamikum, zuwa musuluncin ku fa. To me na damuwa? Waɗancan so nake su musulunta, ku ko na son ku gangare musulmai ne. To wanda kuma an samu da sai a ce za a ƙara wani kyautata ma, ku bari a kyautata wanda za mu ƙara samu, ba mu ƙara rashi ba, ko ba haka ba ne ko? Wanda za mu samu musulunci ya ƙaru, ku ko daman ainihin musulmai ne mai janu gangariya. Afala tardawna ya ma'shar al-ansari, ya mutanen Madina, ba kwa yadda ba an yi zahaban nasu bishati wal bayiri, mutane su koma garuruwansu, an gane, da tumakai, wal bayirin, da raƙuma, wa tarji'una bi rasulillahi, ko kuma ku koma da annabi, fi rihalikum, gidajenku. Mun yadda. Yanzu a ce annabi ya dawo garinku ya zauna, ai malam kun taba gashi nan yanzu ba su ɗaukaka ba. Yanzu duk duniya ambaton su ake, duk duniya ba inda ya fi garin su albarka, daga Makan sai Madina, ko daga Madinan sai Maka, ba inda ya fi su albarka. Kowa shauƙi yake, duk cikin mu nan ba wanda baya shauƙin ya je. Saboda me? Idan su muke shauƙi, saboda albarkar garin, annabi yana wajen, ko ba haka ba ne? To amma da baya garin fa, Allah inda ya koma can za a tafi. Albarkar ta tafi, sun me, sun karɓi yayin duniya, kuma yayin ya kare, ƙarshe garin ya bushe malam. An gane, ka je an daina ambatan sa ma, an gane. Amma yanzu ka je Madina, na rantsa da Allah, irin yadda garuruwan Turai suke, an gane, masu kyalkyali da kawace kawace da gidaje, an gane, da titina lafiyayyu, inda za ka je Turai ka gani, wallahi haka an ka je Madina. Na rantsa da Allah, Allah an ka je Madina ita ce garinmu da za mu je mu ɗebe ido, an gane ko, me ake cewa ne, buɗe ido, inda za mu je mu buɗe ido malam, mu Maka da Madina, ka je ka gani malam, duk garin inda annabi ya tattaka yayi albarka, gari ya zama kyalkyali da ado da tsawa, an gane, ga me, ga albarka ta me, duk ɗan ƙanƙanin abin da kace zai ishe ka. Sannan ba a talauci a can, ba a yunwa.
Na rantse da girman Allah ba a yunwa a can. Dan ƙanƙanin kuɗi ne zai ishe ka cika koshi. Za ka su bulbulu da su, share share da su. Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ruhin lumfashin Annabi Muhammad yake hannunsa, laula hijratu, ba dan hijira ba, lakuntum ra'an min al-ansari, Allah ne ma da na zama mutum daga cikin mutanen Madina. Walau salakan nasu shayban, da wasu mutane za su shiga wata hanya, wasalakatil ansaru shi'ban, su kuma mutanen Madina in ga sun bota hanyar daban ba hanyar mutanen can ba, la salaktu shi'bal ansar, hanyar da mutanen Madina zan bi, ita zan bi. Allahumma rahamil ansara, la ilaha illallah. Dan Allah jama'a ku ji wata falala mutanen Madina, annabi ya musu addu'a, addu'a annabi ba ta faɗuwa. Allah ka tausaya mutanen Madina, Allah ka yi rahama ga mutanen Madina, Allah ka ji kan mutanen Madina. Wa bana al-ansari, Allah ka ji kan ƴaƴan mutanen Madina. Wa bana al-ansari, Allah ka ji kan ƴaƴan ƴaƴan mutanen Madina, ƴaƴansu da jikokinsu. Ka ji inda annabi ya musu addu'a. Wa ka je wa irin wannan addu'a? Dan sun caba. Kala ya ce fa bakal qawm, a nan fa mutanen nan da annabi ya tara su ga rushe da kuka. Ai dole ku kuka, wannan kuka ne na murna ma da kuka na tubar wa Allah, abin da suke ba su kyauta ba, shi ba su ji daɗi ba, su ba su haka zai faru ba mala. Hatta akhadalu lihahum, har sai da gemun su ya jike, kuka akai sosai, hawaye malam ya rinka kwarara, har sai da gemun su ya kije jike. Wa qalu, suka ce radina bi rasulillahi qisman wa hazza, mun yadda da rabon da Allah ya yi mana na annabi, mun yadda da rabon da Allah da yardar rabon da Allah ya ba mu na me bi rasulillah, mun yadda da Allah ya zaba mana annabi, ya ba mu rabo na mun yadda da shi. Sun man sarrafa rasulullah, sannan annabi sai da ya yadda da su, sai da ya sa suka yi farin ciki, sannan annabi ya tafi. Wata farraƙu, sannan su kuma kowa ya tafi, kowa ya tafi inda za shi, kowa ya tafi tantansa. Dan Allah ana ganewa, a nan za mu yi tsayawa. Allah ya sa masa albarka abin da makaranta, Allah ya datar da mu. Akwai ɗan tsokaci akan falalar ranar gobe ko ranar Arfa. Jama'a, ranar Arfa tana da falala akalla ingantattu ingantattu guda bakwai. Ranar Arfa ita ce fiyayyar kwanakin shekara gaba ɗaya. Malamai sun yi ittifaqi duk duniya a shekarunmu gaba ɗaya ranar Arfa ta gobe kenan. An gane, ita ce fiyayyar rana da a duk shekaru gaba ɗaya ba ranar da ta fita. Wannan falala ce ta rana. Ranar Arfa, ranar Arfa aka ci Allah ya cika addininsa, ya cika mana ni'ima, don cika addini ni'ima ne. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ranar Arfa ne. Falala ta uku, ranar Arfa ita ce ranar da tafi kowace rana da Allah yake yanta bayi daga wutar jahannama. Allah ka sa mana ciki. Allah gobe ka sa mana cikin wanda zaka yanta daga me? Daga wuta. Ranar Arfa. Falala ta huɗu, Allah yana kusantowa ga bayinsa, amma na can filin Arfa din yana dunuwi, daga sama yake saukowa ya kusanta gare su, ya ce waɗannan bayan Allah me suke nema ne? Wannan kusantowar falala ce mana. Babu wata rana, ba wasu al'umma da za su haɗu da Allah yake saukowa ya kusanta da su sai ranar Arfa. Falala ta biyar, mubahatin lahi azza wa jalla bi ahli Arafa al mala'ika. Waɗanda suka je filin Arfa banda mu da muke nan, to Allah yana yi wa mala'iku, yana nuna alfaharinsa, yana alfahari da waɗannan bayan da suka halarci filin Arfa. Yana wa mala'iku alfahari, ya ce ku kalli bayina, ku kalli bayina malam, sun tau da garuruwa malam futu futu, amma gashi sun zo sun rashi a wannan guri suna bauta. Falala ta shida, istijabatu Allah azza wa jalla du'a ala Arfa. Allah yana karɓar addu'a ahalin wanda suka halarci Arfa. Falala ta bakwai, annahu min azami ayyami sana, an gane, irgaman lishaidani. A shekara gaba ɗayanta babu wata rana da shaidan yake kaskantuwa, yake ɗaukar baƙin ciki duk duniya gaba ɗaya. A shekarar gaba ɗaya babu wata rana da shaidan yake kaskantuwa, ya wulaƙantuwa, ya tozarta irin rana Arfa gobe kenan.
Saboda haka a kula da biyayya ga Allah a wannan ranar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa fiyayyar addu'a addu'a da aka yi ranar Arba. Da abin da ka roƙa ana sa ran Allah zai karɓa. Fiyayyen zikirin da na yi da ni da annabawan da suka gabace ni a ranar Arba ita ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Kakkai da ranar ta faɗi baka ware wani ɗan lokaci da zaka zauna ka bauta wa Allah ba. Karatun Qur'ani, tasbihi, takbiri, salati ga annabi, istighfari, yawan sadaka, yawan alkhairi mai yawa ita ta yi a wannan ranar mana. Jama'a, nasiha ta ƙarshe, kada ku manta da yawa ƙasar nan addu'a, da yi wa mu kanmu, mu a karan kanmu, da yawa kanmu addu'a Allah ya yi mana halin da muke ciki. Kada ku manta a gobe a yi wa Allah kuka, a ƙasƙantu, a ƙanƙantu, an gane, a wulaƙanta a gaban Allah, a gaya wa Allah, Allah ka yaye mana yanayin da muke ciki. Jama'a, sai mun gaya wa Allah, Allah ne ya jarrabe mu sakamakon laifinmu, dan ya ce fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathirin. Ba dan yana afuwa akan mafi yawan laifukan ba ma, wallahi da mun tsinci kanmu ba haka ba. Yana yin afuwa kuma fi yawan laifinmu ba. Da halin da kuka shiga Allah ya ce ku ka jawo kanku, tare da cewa yana yin afuwa akan laifukan ku masu yawa. To mu yarda din laifin mu, mu koma gare shi, mu ta istighfari, mu ta tuba, sai Allah ya ije mana wannan masifa da ta gamu da abin da zai tayar ma da hankali. Ko kalla duk wanda ya kalla za ga ya rami rama ake ne dalili, babu abin da za ci, ba maiko, ba cholesterol. Na rantse da Allah, abincin ake cin ba wanda zai gina jiki ba, ba wanda zai mai ba, ba wanda zai haifar da maiko ba. Labarin da na baku a jiya, ko ba haka ba ne? A ce mutum gero, dawa gwangwani biyu, gwangwani uku, iyalan gidansa sun kai wajen 10, a hada da dusa a yi tuwo, malam yaushe zai yi kiba? Haka ake ci ba a ƙoshi. Kun ga wannan, a gaya wa Allah. Sannan abu na ƙarshe, ya ku bayan Allah wanda Allah ya sare muku, ku daure ku mutu ku taimaka wa bayan Allah da abincin, da abin da Allah ya hore muku gwargwadon iko. Ku daure, wallahi lazim lada za a samu na ƙarshe in ba ku ba kuma Allah zai kama ku. Saboda muna zamanin mawasati, zamanin taimakekeniya, inda in irin wannan zamanin ya zo annabi tirsasawa yake, ya ce kowa ya fito da abin da Allah ya hore ya taimaka wa yan uwa. Ga layya ta zo, kada ku mai da naman layya abinci tumuku, ku je ku damfare. Daidai ne da lokacin da annabi ya ce kada wanda ya ajiye abin layyarsa tsawon sama da kwana 3. Wallahi yanzu ma mun shiga wannan yanayin. In ka ajiye naman ka ya haura kwana 3, ka saba wa Allah, ka saba wa annabin Allah. Dan me irin wannan yanayin ma ni ba na jin an yi shi a zamanin annabi. Dan dabbar ba za ta siyu ba, ba za ta siyu ba. Me halin ma da kyar yake siye, da kyar yake siye, yadda tsadar rayuwar ta yi. Akwai wanda ya yi wata 3, wata 4 bai ci nama ba. Mutumin da ya gaza siyan dawa, an gane ko, da dusa, shi zai sai nama ya ci? To ku daure da abin da Allah ya ba ku, ko yanka biyu ne, ku ɗiba ku rarraba jama'a, ba ku damfare ba. Duk wanda Allah ya hore wa daga maƙotanka ne, yan uwanka ne, ko ina a rarraba a ba su, suka sa a baki, aka samu kuɗi zai ji daɗi. Yana sa a bakin sai zai ce alhamdulillah, ya daɗe bai ci nama ba. An gane ko, za ka faranta masa rai. Shine ƙa'idar yin layya, ba tumuku ake yi da ita ba. Wannan ita ce nasiha ta ta ƙarshe. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jimci lamarin, Allah ya dawo da mu lafiya. Allah madaukakin sarki ya sa mu je ainihin wato sallar nan lafiya, mu ga sallar lafiya, mu kuma dawo lafiya. Bayan sallar da sati 2 za mu dawo kamar yadda dai muka saba muke ta faɗi. Na ji wani yana magana, me kace?
Dangane da azumi da ko akwai lalle azumi.
To ba malamai suna ta jawabi ba malam. To ni ne zan ce, ni da abin da zan ce, tunda duk malamai kowa yana tsokaci, amma ɓangare ne na usulul fiqh da malaman fiqh. Dan malaman fiqh su suke iya hadisi, hada hadisi da hadisi idan an samu karo. Ba mutum kawai da kai zo ya rinka faɗar abubuwa da an samu rigingimu da matsaloli ba. Idan ka ɗau ra'ayin wanda suka ce in an yi juma'a za a yi Asabar, sai ka yi. Amma in ka san baka yi wa ba za ka yi gobe ba. Don ko su da suka ce din, an gane da kyau ko, lallai za a iya azumin Asabar, to sai idan an yi me, sai idan an yi juma'a. Dan haka annabi ya ce bai halatta a ware ta ita kaɗai ba in baka ɗau ma wancan hadisin ba.
Da cewa ba a azumin ranar Asabar sai wanda Allah ya farlanta. Ko? To sai ka ɗau waccan da suka ce ɗin lalle in an yi ranar me Juma'a sai ya yi gobe, kaga shi kenan kai kayanka. Amma in baka yi ba za ka yi, kaga za a samu matsala. Ina fata an gane. In ka san ka yi yau, kar ka ce wai dan azumin ranar Arfa, ai dan Arfa ce. Ina fata an gane. Tare da cewa Annabi bai taɓa azumin Arfa ba, sai na Abubakar bai taɓa yi ba, sai na Umar bai taɓa yi ba. Shi kansa hadisin yana da rauni na falalar azumin ba, amma gana ta gwangwama numfashi a kansa. Shi kansa azumin ma malamai da dama, an gane, falalar yin azumin, an gane, malamai da dama ma sun raunana ta, an gane, sun raunana hadisin. To kaga bai kamata a yi ta rigima akan wannan abu ba, an gane, kai ta rigima. Wannan falaloli da na jero ma guda bakwai nan ingantattu ne gangariya ta falalar ranar, an gane, da za a daure a yi biyayya ga Allah. In ka samu damar yin azumin nan kai, baka samu dama ba, waɗannan faloli da aka jera ma na yi ƙoƙari ka ribace su a wannan ranar, shi kenan ya fi. Na fata an gane. Amma kada a yi ta gwangwama lumfashi abin da ba farilla ba, sunna ne. Idan Allah ya kaddara ma ka ɗau wancan hadisin ka ce Annabi ya hana, to ni na ɗau hanin Annabi, shi ba umarni ba ne? To in ka ba hanin Annabin Allah da Allah zai baka ladan azumin, inda shi ma ibada ne. In ka ce a'a, waɗancan na ɗauka da suka ce in an yi ranar Juma'a an yi ran Asabar, falillahi alhamdu, muna sa rai za ka samu ladan. Ni ina ganin haka ya kamata. Ina fata an gane. Duk wanda ya ɗauka na ɗau waɗancan da suka ce in an yi Juma'a za a fara wannan, a'a, ni gaskiya hani ne ya zo, ni kuma ina kan ra'ayin wanda suka ce idan aka samu umarni ko halacci aka samu hani, malaman usuli sun ce hani ake kaddamarwa akan umarni. Kaga nan an samu karo. In an ce wancan hadisin ya halatta a yi, wannan hadisin bai halatta a yi ba, wanne ake gabatarwa? Ana gabatar da hani ne. Wannan shine ka'idar malaman usuli. An gane, wani bai san wannan karatun ba. To a'a, in ka ce ka ɗau wancan ɗin ka je ta yi, Allah ya sa mu dace. Allah ka yafe mana. Allah ka jibanci lamarin mu. Allah ka yafe mana. Allah ka jibanci lamarin mu. Ya Allah ka biya mana bukatun. Ya Allah ka biya mana bukatun. Ya Allah ka biya mana bukatun. Ya Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu. Ya Allah ka yaye mana annoba ta tsanani, ta tsanani da kuncin rayuwar nan. Allah, tsadar rayuwar nan ba za mu iya ba ya Allah. Ya Allah ka gaggauta ɗauke mana. Ya Allah ka dawo mana da albarkar ƙasar mu, albarkar rayuwar mu. Ya Ubangiji mun tuba ka yafe mana. Ya Ubangiji mun tuba ka yafe mana. Ya Ubangiji mun tuba ka yafe mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin.